Riwaya ce, amma kuma da'ifiyar riwaya ce. Kaga shikenan an kare. Mun gane abin sosai. Na karanto mun wannan, ban tsaya in ta faɗi da baki ba, saboda mutane su gane abin, don yana cikin abin da sauran mutanen da ke kyamar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kuzuzuta mazhaba da malaman mazhaba akan sunna annabi da shi manzon Allah. Yana cikin abin da suke illanta ahli sunna wal jama'a, cewa ba su son fiqihu, ba ruwansu da fiqihu, kawai daga Qur'ani sai hadisi. Kai ko malam, ina ka taba ganin malami ya zama malami bai karatun fiqihu ba? Ai bai yiwa baka ma iya bayanin hadisai baka san fiqihu ba, ba zai yiwu ba. Abin game ma zai baka san ma da zaka fita ba. Ba ai wannan illa ce, abin kunya ne a samu malami ya san hadisan nan, ya san kaza, ka zo kana goyon bayan maganar wani malami, fahimtar shi ko wani sahabi, tare da nashi ya zamo akasi ko ya ci karo da na Allah da annabi. Abin kunya ne a samu malami na wannan, illa ce, ba daidai bane. Wannan shi yasa na karanta wannan, don bayani ne ga baki bai yi. Wani zai laɓe gehe ce ai faɗin yayi abin da an ra'ayin shi. Wannan rubuce yake, ka je ka dibi Fathul Bari zaka gani, ka je ka dibi Tawdihul Ahkam, sharhi ne na Bulugul Maram wanda Ali Bassama yayi. Ka dibi mujalladin shi na farko, yana nan mujalladai ne guda bakwai, seven volumes ne. Ka dibi mujalladi na farko zaka ga abin da shi ma Ali Bassama ya kawo da sauran littattafai da aka yi bayani kan wannan. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Don haka wannan ita ce ingantacciyar siffar taimama. Mun gane abin sosai? Ehem, ba soke fikihu aka ba, daman min adillatil ahkam, madogara ce na hukunce hukuncen fikihu. To nan zaka gano ga abin da ya inganta, ga abin da bai inganta ba. Wanda suka ce ana yin taimama bugu biyu, wanga ya ce a aza hannu ga ƙasa so guda, wanga ya ce shafa zira'i hannu, wanga ya ce a wuyan hannu. To yanzu ka gano, oh, to ga abin da addai. Don haka nan nayi. Wanda bai gano ga abin da addaidai ba, hayyar rasu yana taimama har zuwa zira'in hannu, babu laifi akan shi. Domin duk wanda ya tsaya akan abin da ya sani ya kyautata. Ilimin da ya zo ga wane kenan, iyaye da kakanni da malam wane, shi mazhaban Malikiya ɗaya ya karanta, yayi ta taimama haka na hayar su, bai da me, ba ya da laifi. Ba a cewa su duk salloli ne ba su yi ba. Amma daga sadda ka gano ga yadda matsalar take, to illa ce ka sake koma kana taimama a wancan ɗin da ka gano ga yadda abin yake. Mun gane da abubuwan suke. Shi wani malamin ma da ya shaƙi iska cewa ya Bulugul Marami an ba aiki da shi, wai da Bulugul Maram da Umdatul Ahkam wai an soke su, ba aiki da su. A'a, to kai malam, wace gigita ta same ka? Bulugul Maram wanga ba ra'ayin malami a ciki ba fa, hadisai ne, maganganun manzon Allah an ka tara ciki. In ka ce ba aiki da Bulugul Maram, ma'ana duk hadisan da a ciki na Buhari da Muslim, da kana magana duk waɗannan maganganun annabi da suka aka sa a Bulugul Maram duk ba aiki da su. Ka koma irin malamin Kaduna, hadisan bola. Ka koma irin Dr. Ahmad Gumi mai hadisan bola ce, ai hadisan Buhari ai a bola ya ɗauko su. Ka koma irin shi. Magana waya Umdatul Ahkam ba aiki da ta a ina? Umda fa dama ma Bulugul Maram yana haɗo ma ne da abin da ya inganta da wanda bai inganta ba don ka gano. Shi ko Umda ta cewa duk Bukhari Muslim, Bukhari Muslim, kana iya samun su a wasu littattafai na hadisi, amma dai shi abin da yake lura ya zamo Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi. To kaga wannan illa ce, abin kunya ne kuma ƙarya ne. Malamin da ya faɗi wannan ya sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya yake yi. Yana kariya abin da yake akai ne. Yanzu ya hita batun kariyar addini da tafarkin annabi, yana kariya abin da shi da uwayen gida ne, masu gida ne suke akai, shi yake kariya. Kaga an samu matsala, an soke aiki da Umda da Bulugu a garin ku kuma haukatan malamai ba, a garin malamai masu hankali wannan ba haka bane. A garin ku ku malamai rudaddi, a garin ku ku malamai da suke kariyar wata hanya wadda ba ta manzon Allah ba, masu kariya abinda wasu jama'a suka kafa, ba kariya abinda annabi ya kafa ba. Wannan illa ce, wannan illa ce. In ka ga munan ire-irenmu ɗaliban ɗaliban malamai muna karatu ne, to sai mu ce maka to Malam Jafar shi ba malami ba ne? A ya karatun Bulugul Maram kamiyar su sai da ya ƙara Bulugul Maram, shi ba malami ba ne? Bai sai an kare ba, ya shawo ma mashaya a inda aka fita hili duniya ta shaida cewa wane malami ne. Can ya je karatun, bayan ya yi karatu a nan, ko da ya je Saudiya karatu yana tafsirin Kur'ani, ya ruhe kuma ya je wajen karatu a can ya shawo. Shi ma da ya karatun Bulugul Maram duk bai san an kashe ba, sai kai da kake zaune a nan dan kurkur da kai ba wanda ya san abin da kake yi, kana dambala. Haifan na nan da rai ne bai rasu ba, ya gogi Bulugul Maram guga ba irin wa gaba. Duk an ka zo duk zama an kai sai an awa guda da rabi ko awa guda da minti 45 sannan a tashi. Ka sani ana magana haifan malam, kai ɗalibi kake, wallahi kai da kake magana an soke wa'anga. In ana magana Abdulrazak Haifan Jos, kai Ɗalibi kake, ba malam kake ba. Awo, in ana magana hadisi da an kawo haifan, ɗalibi kake kai, ba a saka cikin malamai. Sai dai an jaye haifan an kawo su a ce kai ma malam kake, tashi tsaye. Wannan illa ce, abin kunya ne, ba daidai ba ne. Ko haƙuri, ba daidai ba ne, illa ce. Ana haɗa da sunna, ya an zo wuri a yi kuɗin kuda wace a budawa akai, kowa sai ya ga kowa, kowa sai ya gano abin da ake yi. Ba gaskiya ba ne abin da wannan malami ya faɗa, ƙarya yake yi. Kuma idan malam da gaske abin da ka faɗa gaskiya ne, ba ƙarya kake yi ba, kali soho malamai da duniya ta shaida zaman su, malamai da suka ce an soke aiki da Umdatul Ahkam da Bulugul Maram. Inda gaske malam kake kuma ba ƙarya kai ba, ka faɗi wannan malaman, ka faɗe su. Ga su sun ce an soke, ba aiki da su, kuma ga abin da yasa aka ce an soke. Mu mun kawo ma da wanda ya rasu, wanda ba ita batun Najeriya, duk duniya an shaida Malam Ja'far malami ne. In ka je Jami'atul Islamiyya Madina, za ka ga suna ne cikin jerin gwanon malamai waɗanda an shaida a duniya garo suke a Kur'ani. Je Jami'atul Islamiyya za ka ga dai tsare, duniya ta shaida shi malami ne. Haifan shi yana nan zaune, bai rasu ba. Ka je ka dibi karatun da ya maka, saurari karatun da ya ma Bulugul Maram, za ka ji ma na Malam Jafar duk shi ma kawai dan ƙoƙari ɗaya kai kamar ya fassara muku ɗaya tafiya. Nan za ka ji ana hadisi guda sai a mai awa guda da rabi, sai a tashi, sai gobe a zo a shiga guda, shi ma awa guda da rabi, haka na ake ta tafiya. Yana nan da rai ne, ka faɗa ma duniya to haifan ba malam ba ne. Kaga wannan illa ce. To bari mu kai ka duk wani littafin hadisi da ka sani a duniya, malam, da ka ce an soke aiki da Bulugu da Umda, babu wani littafin da kai Bulugul Marami sharhuna, babu shi. In malam kake da gaske, ka ka bincika ka gani. In ba ka da, ka tahi ka hau intanet, ka je Maktaba Shamila, ka je ɗakin karatu na Madina, ka duba ka ga abin da ake yi. Duk littafin hadisai da ka sani tun daga Buhari har ƙasa, ba wani littafin da aka yi masharhuna irin Bulugul Maram, babu shi, babu. Saboda mi? A nuna maka ana aiki da shi, yana nan. Kuma faɗi da kai a ɗakin ka, ai a ɗakin ka da kake da littafin bincike, Subulus Salam da nan cikin ɗakin ka. Amma ka zo nan saboda wani abu kana gaya mutane wata magana, to kaga abin kunya ya same ka. Ita kan sunna baka barin jinta. Eh, abin kunya kuma aiki ya same ka. Dama haka Allah ke yi. In yayi ma ni'ima, ka koma cikin tukuna wani dambala, baka san ai ma ni'ima ba, kana ta shirme, sai a tada wanda ke buɗe bizinan da kake yi. Ga mu ga ka, awo, ga mu ga ka, ka rinka bizine cikin sunna, za mu wace duk abin da ka yi bizine, sai mun tona shi, sai an jiya. Ai an shaida kai mugun malami kake, an shaida ka yi karatu amma mugun malami kake, an shaida. Littafi na an rubuta ma, da ka zo ka yi wani shiriri ta kace ana sallah wai ba a aza hannun dama bisa hagu, a aza ga ƙirji, kace ba a yi duk kaza. An kai ma littahi nan garin Sokoto, malamai sun kai ma littahi, an ka sa ma littafin Kwasan Karan Mahaukaciyar Malam Wani. Ba mu haɗin sunan sai in tura ta kai bango. Haka an ka sa Kwasan Karan Mahaukaciya, ka je ka yi. Malamai sun shaida kayi karatu amma ɓatacce kake, baka aiki da iliminka. To wannan illa ce. Bulugul Marami ba aiki da shi ba, kuma za a yi ta budewa. Abin da ya inganta za a faɗi, wanda bai inganta ba za a faɗa. Ba wani abu ne, ba fiqihu ake ki ba, ba kaza ba. Ai su ma malaman fiqihun ai madogara gare su. In ka dibi Hallul Masail, sharhi na a halari ko baka ga an yi ƙoƙari duk maganganun mai.